Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu masu sauraron mu. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Sarautar Mata, wanda marubuciya Zainab Idris Makawa ta rubuta muku shi. Wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Na fi awa 2 a gurin Mama Rahana muna hira a tsakaninmu irin na ɗa da mahaifi. Hamza ya dawo ya ɗauke ni, Mama Rahana ta bashi yaji mai yawa ta ce ya yi tsaraba da shi idan zai koma school. Har ƙasa ya kai gwiwa bibbiyu yana mata godiya, inda ita ma take mai godiya akan tsarabar da ya kawo mata da kuma ziyara. A zatona gidanmu za mu tafi, sai na ga mun sha kwanan zuwa wani unguwa, shagon wani tela mai ɗinki muka tsaya. Inda muka shiga telan yake cewa ba sai ya auna ni ba, ya ga size ɗina. Muka juyo muna tafe yana min hirar wani abokin shi da muka haɗu a shagon mai ɗinkin. Daɗin wannan yanayin na dinga ji, sai nake ji kamar kada mu tsaya mu yi ta tafiya a cikin wannan yanayin. Mun iso ƙofar gidanmu gabanin 12:30 na rana. Ya yi min umarni na tsaya ya zo. Ledoji guda biyu a cike ya ɗauko muka shiga da su ciki, ni na fara sallama tare da ɗan shigewa gaba. Mun samu baba yana gida a lokacin, sai dai kamar yana shirin fita ne da ganin yanayin shi. Sosai baba ya nuna jin daɗin ganin mu, tun kan mu ƙaraso gurin shi yake mana sannunku da zuwa. Muka gaishe shi a cikin ladabi da girmamawa tare da tambayar shi yaya kasuwa, dan a lokacin babu aikin gona. Baba yake cewa, matar noma, ku ne tafe da ranar nan? Ɗan murmushi nake na ce mu ne baba. Ban ga Mama Saude ba, nake cewa da ‘yar fara'ata, ina mama take? Maman Audi ta ce ta kewaya ne. Nake gaishe su yayin da mama ɗin ta fito daga bayi tana cewa, Aisha, ku ne tafe yanzu? Na amsa da i mama. Muka gaisa da mama ɗin tana min yaya gida, yaya makaranta. Ummi tana ɗaki tana shara, muka shiga gurinta. Na bar Hamza da baba suna magana a tsakar gida. Umma ta ce ku ne tafe ashe? Na ce na ajiye ledojin da muka shigo da su daga gefe, wanda Atika idanuwan da suke a kai tana kokwanton ta ga abin da ke a cikinsu. Tabarma na ɗauko na shimfiɗa mana tare da cire hijab ɗina na ɗora a saman gadon Ummi wanda ya sha gyara da wani farin zanin gado. Tsoho ne ya koɗe, amma da ke an shimfiɗa ya shiga gyara, ya sha gyara sai ya yi kyau. Na zauna ina cewa wash, duk na gaji kamar ne wani aiki. Ummi, ina su ‘yan biyu? Ta ce yanzu suka bi Bintu zuwa sayan ice nan bayan mu. Lokacin ne Hamza ya shigo ɗakin da sallama a bakin shi, Ummi ce ta karɓa mai. Suka fara gaisawa tana mishi yaya gida, ya jama'a, ya karatu da sauransu. Ummi take cewa yanzu kuka fito ashe? Na amsa da cewa daga gidan Mama Rana muke. Ta ce ikon Allah, yau har can kuka tafi kai, amma ko na ji daɗin jin hakan, wallahi kun kyauta ƙwarai da gaske. Baba ya ɗan daga labulen yana cewa matar noma, ya ita umman taku take, tana lafiya ko? Na ce lafiya take baba, tana gaida ku. Baba yake cewa to ni zan fita, idan kun koma ku gaisar min da ita. Hamza ya ce a nan ai za ta wuni, sai yamma za ta koma idan Allah ya kai mu. Hannu Hamza ya saka a aljihu ya ciro kuɗi wanda ni ban san ko nawa ba ne, yana miƙo baba yana cewa a yi haƙuri da wannan, ba su da yawa sosai. Abin da ya ɗan sa baba shigowa daga cikin ɗakin kenan yana cewa a'a kai, ai ba zancen haƙuri a nan. Wannan ɗawainiya haka Hamza, na gode, na gode. Irin kyautar da ake jira kenan, kyautar 'yar aljanna kenan. Lokacin da baka da shi a gaba, sai Allah ya maka buɗi ta hanyar alheri. Wallahi yau kwana biyu mu ɗin kwana biyun nan a gidan nan haka nake. Yanzu sai gashi Allah ya kawo min alheri ta dalilin ka. Na gode, na gode. Aisha, ki yi min godiya a gurin mijinki kin ji? Na gode. Murmushi ne ban iya amsawa ba, ne wa baba a dawo lafiya ya fita, muna jin shi waje yana nuna wasu mama alherin da aka mai. Godiya Ummi take yi mai, ya ce kai ba Ummi, ai dai mana addu'a shi muke buƙata kawai. Ya ce min ƙasa ƙasa da murya, wannan leda ki ba wa Ummi, ɗayan kuma idan sun ɗauka su raba a tsakaninsu. Ummi na miƙa wa leda ne mata bayani kamar yadda ya min bayani. Ummi ta ce Hamza, kai da kake karatu kai mana wannan tsaraba haka. Mun gode ƙwarai da gaske, Allah ya sa albarka a rayuwarku. Muka amsa da amin. Ka dai yi ta haƙuri da ƙanwar taka Hamza, ka san wayan sai a hankali, don Allah ka ƙara haƙuri. Ya mana sallama ya fita, muna ji yana wasu mama Saude sai an jima. Sai lokacin muka jawo ledar muna buɗewa kaya ne.
Sai yamma sannan muka dawo gida. Ɗinkuna ne masu kyau aka ɗinko min irin na zamani wanda mata ke yayi a lokacin. Riga ne buba sai riga sai rafa. Kala biyar ne atamfa sai shadda cikon na shida, takalma, gyale da mayafinsu da hijab guda biyu. Maimakon na yi godiya sai hawaye suka dinga sulalowa daga idanuwana a hankali. Hamza wanda yake tsaye yana kallona sai faman murmushi yake a fuskar shi. Gani yadda yarinya da ƙuruciya ke aiki a kaina ji na ya ɗan rungumo daga bayana yana cewa haba matar Hamza, godiyar nan me haka? Ko kayan ne ba su yi miki yadda kike so ba, ya saka ki kuka? Da sauri na ɗaga fuskata da suke tab da hawaye ina cewa cikin girgiza kai ba haka ba ne, ina kuka ne kan ban san irin kalaman da zan yi maka godiya da su ba. Yaya Hamza, wannan kayan masu yawa da kyau da tsada duk ni Aisha ce da su. Aisha ‘yar agwai. Rungume ne cikin jikin shi yana ɗan bubbuga min baya a hankali alamar lallashin yaro. Ya ce na miki su ne ki samu na shagalin biki, ki samu suturar shiga cikin sa'anki. Aisha, ba yau ba ina da burin yi miki sutura idan kin yi la'akari da cewa ban maki lefe ba a baya. Amma kuma sai ban samu goyon baya ba a gurin Umma. Wannan ɗin ma Mansur ne ya bani shawara na siya tun a Sokoto ba tare da kowa ya sani ba. Don haka ki share hawayenki, haƙƙinki ne ba na wata ba. Ban ga abin kuka a ciki ba. Ƙara shigewa jikin shi ne ina ɗan shashshekar kuka a hankali da ƙyar na iya furta yaya Hamza. Na gode, Allah ya ƙara rufe asiri. Jin muryar Umma ta shigo gidan ya sa ni saurin watsakewa na ɗan goge fuskata don kada ta gane cewa ne kuka. Idanuwan Umma a ƙofar ɗakin mu ya dire inda ta yi ido biyu da takalman ɗanta a ƙofar ɗakin, wanda hakan ya sanar mata da ɗan nata yana gidan a lokacin. A'a, kuna daga ciki ne Hamza? Kuna daga ciki ne? Hamza ne ya amsa mata da cewa i Umma, sannu da zuwa. Abin da ya sa shi miƙewa kenan ya yo waje a daidai lokacin da Umma take ƙoƙarin zama saman ɗan kujerar da ke ƙofarta, wanda ta ajiye don zama. Aisha, na amsa da na'am Umma, na gyara gurin da na ɓoye kayana don kada kowa ya gani sai ranar da zan sa a jikina. Na fito daga ɗakin ina cewa sannu da zuwa Umma, ta karɓa min da yawwa ‘yar nan. Zo ga ɗan zogale na sayo ki gyara min, ina fatan kin gama abincin. Na amsa da i Umma. Umma ta cire ɗan kwalin da ke kanta tana ɗan fita da jikinta da shi tana faɗin yau ana rana a garin nan. Hamza ya amsa da cewa wallahi Umma lokaci ne ya fara na damuna. Gashi bana son na ƙara barin gona ta sosai fiye da na bara. Saboda na ɗan ƙara samo ilimi akan aikin gona. Umma ta ce ai ni na fi son ka fara yin noma a gonar ku ta hanyar kalgo. Umma, wannan gonar ya yi min girma kuma a halin yanzu ya yi min nisa sosai. Na haka kin ga sai nan zuwa mu ɗan ƙara girma idan da rayuwa ta kai mu. Ni fa hankali na bai kwanta ba ga azzaluman ƴan uwan mahaifinku. Haba Umma, in ji Hamza, wanda har karen shi bai jin daɗin idan Umma ɗin tana zagin dangin mahaifinsu. Cikin ɗan ɓacin rai Umma ke faɗin ni fa in ba don ku ba da tuni na koma gida. Don wannan zaman da nake na bar mahaifana da ƴan uwana ina zaune nan cikin bare. Hamza ya ce haba Umma, yaya za mu kwashi jiki har mu bakwai mu kai masu lalura? Su ma suna fama da kansu. Idan mai sauraro bai manta ba an faɗa muku cewa Umma 'yar Bauchi ce amma ba Bauchi State ba. Wani gari ne da ake cewa Bauchi, har sarautar garin sunan shi Sarkin Bauchi. Garin yana a cikin jihar Niger State, gab da garin Zuru na Kebbi State. Gari ne wanda ya tara al'umma kamar Dakarawa, Dukawa, Kabarawa. Aiki nake amma hankalina yana akan hirar da suke yi a lokacin. Na kawo mata ganyen da na gyara mata a gabanta ta ce kin saka komai a ciki ko? Na ce i Umma. Na juya na ɗauko mata abincin ranar ta wanda tuwo ne muka yi, shi ma na girke mata tare da ɗebo mata ruwa. Sai da Umma ta gutsuri tuwon tare da ganyen da ta kai bakinta take cewa wai kuwa kana da labarin babanka Madu yana fama da ciwon ƙafa sosai? Subhanallahi, in ji Hamza ya ce tun yaushe hakan ya faru Umma? Ta ƙara kai abincin a baki ta ce an kwana biyu fa, amma ina ganin ya ji sauƙi yanzu tunda ban ƙara jin komai ba a kai. Hamza bai ji daɗi ba sam a ran shi saboda ya fahimci mama ɗin bata je duba ɗan uwan mahaifin nasu ba kenan. Aiki nake amma ban yarda cewa na nuna ina sauraron su ba. Da yamma Hamza ya fita ya shiga gari ya sayo goro cike a leda don ya san cewa Baba Madu na cin goro sosai.
Ya same ni ina kwasa abincin dare yake ce min idan kin yi sallah za mu gidan su baba mu duba jikin nashi. Yadda ya ce hakan aka yi, dan ina gamawa na shiga wanka tare da ɗaura alwala na yi sallah. Na jira aka yi sallar isha'i, a lokacin na shirya a cikin super wax ɗina mai ruwan yellow da green ɗin flowers. Sai ko gashi ya shigo ɗakin yake ce min idan kin shirya sai mu tafi kada dare ya mana. Mun fito muna sallamar Umma, aiko sai ta fara sababi inda take shiga ba nan take fita ba, tana faɗin. Na fahimci ka canza rayuwarka. Kana son ka gwada min cewa yanzu ka fi ƙarfina, hakan yasa kake ƙoƙarin koya wa matarka ta yi min rashin tarbiyya ita ma. Amma in ba shi ba ya za a ce tun da ka zo garin nan ba ku da aiki sai fita. Kai kenan goya mace a mashin kuna yawo a cikin gari. Ya fahimci manufar Umma, so take ta hana shi zuwa sada zumunci da ya yi niyya gurin ‘yan uwan mahaifin shi. Dan haka cikin girmamawa yake cewa Umma, Baba Madu za mu je dubawa, ba daɗewa za mu yi ba. Kuma ai kin ga ita ma ya kamata a ce na nuna mata ‘yan uwana don ta san su. Wasu ‘yan uwa? ‘Yan uwan da suka watsar da ku lokacin da kuke buƙatar kulawarsu gare ku? Umma, duk abin da suka yi mana su ne dai ‘yan uwanmu, duk wani ɗa na gari da ‘yan uwan shi yake so sai mun dawo. Bata amsa mai ba ya sa kai ya fara tafiya yana ce min mu tafi ko? Na bi bayan shi simi-simi cikin ƙarfin hali na ce mata sai mun dawo Umma. A ƙofar gidansu na gado muka samu Baba Madu kwance a saman wani tabarmar roba. Tsoho da gani akwai talauci a tare da shi. Farin gashi ya rufe mai gemun shi, ga wani tsohon fulo a bayan shi inda yake ɗan jingina bayan shi. Ƙafar shi da ke ciwo yana a miƙe ta ɗan hau sosai alamar tana mai ciwo. Inda ya ɗan motsa ƙafar a cikin ɗan cije bakin shi yana cewa Hamza ku ne tafe? Ya ce i baba mu ne a tafe. Mun ɗan zauna daga gefen tabarmar shi kaɗan muka fara gaishe shi da jiki yana karɓawa da ƙyar. Baba, tun yaushe ƙafar ke ma ciwo haka? Hamza yake wa ɗan uwan mahaifin nashi wannan tambayar a cikin nuna damuwa. Dattijon ya ɗan ƙara cizon baki ya ce ya kwana biyu, ai sannu sannu ya fara mun sannu sannu ya fara mun wannan ciwon har ya kai haka. To baba, baka je asibiti ba ne an duba ka? Ya yi murmushin ƙarfin hali yake cewa ai sau ɗaya na tafi suka rubuto min magani na sha da na sha da na shafawa. Har na fara sha ina shafawa ne ya gagare ni saya har yanzu. Hamza ya ɗan matsa gab da kafa yana ɗan dubawa yana cewa sannu baba. Ni ma daga bayan shi inda nake zaune nake cewa cikin ‘yan muryata sannu baba. Baba ya ji yana cewa mai ɗakin naka ce nan ko? Cikin ɗan jin kunya ya ce ita ce baba, ikon Allah. Ai ina ganin ba ku taɓa zuwa da ita gidan nan ba, uwarku ta hana ku yi zumunci da mu. Ibrahim ne ma duk da yakan ɗan zo, yanzu ma sam ya ɗauke kafar shi. Cikin jin nauyi Hamza ya ce ba haka ba ne baba, don ko yanzu ita ce ma ta faɗa min cewa baka ji daɗi ba. Na zo na duba ka. Sai na ji baban ya ce hmm kawai ba tare da ya yi magana ba. Ya ce ita Zara ai sun zo da mai gidanta har sau biyu suna duba ni. Ledar goron ya tura a gaban baba ɗin yana cewa baba ga wannan a yi haƙuri. Ya ɗauka yana saka mana albarka wanda na ji daɗin hakan. Hamza ya ce ya ba shi takardar maganin ya gani. Ya ce Hamza maganin yana da tsada don har wurin 3,000 aka ce. Ya dafa fulan shi ya ɗauko takardar maganin wanda don daɗewa ya tsufa har ya mummurɗe. Move ya ga an rubuta, muryar baba ne ke cewa an ce kala biyu ne, akwai na Indiya ya fi kyau da amfani shine 3,000 ɗin. Ya saka takardar a cikin aljihun shi ya ce za mu shiga mu gaisa da sauran mutanen gida. Sai ga baban guda tun daga nesa yake kallon yana son ya gane ko su waye. Sai da ya ƙaraso gab da mu ne ya gane Hamza ɗin inda shi ma yake gaida shi da cewa sannu baba, kai ɗan gidan Rabi, kai ne yau? An tuna da mu ne aka shigo ko kuma wani abin ne ya kawo ku? Baban Madu da ke zaune ya ce, yaran nan me ya laifinsu su? Mun gaisa da shi ya amsa mana a tsaitsaye zai shige gida. Hamza ya ce mai baba, ga wannan ba yawa. Ya ɗan miƙe a cikin ladabi yana miƙa mai takardar 500. Sai a lokacin ya ɗan tsaya yana cewa duk ni ɗaya ke da wannan ɗin? Ya ce i baba, ka yi haƙuri. Mun miƙe zuwa cikin gida, lungu gidan muka shiga mun gaida su, ya ba su 1,000 ya ce su raba. Muka juyo zuwa gida sai da muka ɗan yi nisa na ce ashe gidan yana da yawa ne. Ai mu ‘yan yawa ne Aisha, muna da ‘yan uwa da yawa amma ba ma zumunta da su. Na ce yaya, ka kuwa san irin azabar da aka tanadar wanda bai kula da haƙƙin zumunci ba ranar gobe kiyama? Ya ce ai ba sai gobe kiyama ba Aisha, tun a nan duniya mutum zai san ya yi kuskure.
Dan idan abinka ya tashi babu ‘yan uwanka a kusa, za ka san kai ba kowa ba ne. Ban san haka ba sai a lokacin aurenmu, don babu ‘yan uwana da suka halarci komai na sha'anina, saboda suna jin haushinmu tun akan auren Zara. Shi Baba Mani ne ma na samu ya zo ɗaurin auren namu. Har gobe wannan abin yana ci min rai, har gobe a rayuwata wallahi. Wannan abin da Ummi ta je ta gani ina yi, bata san cewa ina ƙoƙarin yi wa ‘yan uwana gata ba ne ba. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni, Mama Al'amin.